Wallahi anti, nake gaya miki zaman ba daɗi. Ga hayaniyar abokiyar zamana ta kai mu da har mun samu saɓani da shi, ya ce in taho gida in huta, ya sake ni. To shine sai momi ta ce in zo nan gurin ki kawai in zauna tare da ke. Ban da matsala.
To ai ba ki da matsala. In dai cikin gidan nan ne, ki saki jikinki, za ki ci mai kyau, za ki sha mai kyau, za ki kwanta a makwanci mai kyau.
Gaskiya ne.
To dama in ban da mako mazan nan da wulaƙanci, baka sakan musu fuska ba ma ya ka ƙare da su, bare ka sakan musu fuska.
To, ƙaddara da rabon 'ya'ya, ya za a yi, anti?
Allah ya kaddara, naji ba wa'azi na ce ba, amma kin san me zaki ki ja masa aji, ko kiran ki yayi kar ki ɗauka.
A wane kuma in ɗaga tun da na riga na same ki.
Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau. Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki yi zaman ki.
Tunda na same ki anti, ina wani komawa gidan? Ai ina nan tare da ke wallahi.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa kwai guba. Da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na
Shahida. Ke Shahida. Lafiya? Kin zo kin zauna kin zuba uban tagumi, ko uniform baki cire ba? Kina yarinya karama kin zo kina tagumi kina tunani, me kike tunawa?
Ba komai.
Shine kika zauna a nan kina tagumi.
Wallahi momi, wani abu na gani yau gaba ɗaya ya ɗaga min hankali.
Wani abu? To shin menene abun?
Wallahi wani bawan Allah na gani. Ya na matuƙar tausaya min. Wai ya zo wurin mai gadin makarantar mu yana neman taimakon dan Allah ko abinci ne an ci a rage a taimaka mai da shi. Wai bai da wurin kwana. Ko makwanci bai da shi, sai dai ya kwana a titi dan adam.
Kuma ya taimaka mishi?
To. Ya taimaka mai za a ce, amma shi kanshi buƙatar taimakon yake.
A shi kenan, tunda an riga an taimaka mishi, me naki na wani damuwa? Da za a riƙa samun masu tausayi yara irin ku, ai da an ji daɗi, kuma da rayuwar ma bata zama haka ba. Allah dai miki albarka.
Amma dai gaskiya momi, ki wani abu haka.
Me zan miki? Yanzu abin da nake so, ki tashi ki zo ki cire uniform ki ci abinci, in ya so sai ki ɗauko shi ki zo ki taimaka masa. Shikenan?
Allah.
Ai jiya ma 500 ban. Allah ƙara sutura. Irin wayannan mutane 100 200 sai ga na haɗa balance. Wallahi jiya ma da aka ci kifi a gidana. Tunda ana magana kwanan wake zai tafi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A. Ya ja. Ikon Allah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Wani lafiya.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Lafiya kuma na ganki ba makaranta, kuma kin zo makaranta? Ai malaman duka ba sa nan.
Dama gurin ka na zo.
Sai lafiya ku.
Ina wani bawan Allah ya zo nan wurin ka neman taimako na abinci ko wurin kwana. Ran da direba na zo ya ɗauke ni da wurin.
To. Yo, ki ce isu tu dan almajiri za ki ce. Yaro mai hankali, isu dan almajiri. Na ga shi nan bayan sayan sukari.
To wallahi dama da na je na yi wa mama na magana akan abin da yanayin da na gan shi a ciki na tausaya masa. Sai na je na yi mata magana, nake cewa bai kamata a bar shi haka ba. Sai ta ce na zo na tafi da shi ko ɗan aikace aikace ke taya mu.
Ayye.
Kaga sai ya samu.
Allah sarki. Ya to alhamdulillah.
Na je mai sukarin ya kulle wurin, ba kuna jin ko kasuwa ya tafi ne?
A ba komai, barka, ai kai shikenan, ai ka samu kafa siga.
Na'am.
Kafa siga ya zo.
To.
Barka. Ai kai wato karanka ya tsinke a gindin ka ba.
To now.
Eh, ka daure a yau ya baka da bana ina gajiya. Ya na lafiya. Madalla. Alhamdulillah, ka gane shi. Shi ba shi baka 100 ba. Wato karanka ya tsinke a gindin magarya. A karanka ya tsinke a gindin ka ba. Ka daure akuya ka a gindin magarya. A jiya zuwanka. To muna tare da kai, ashe ka san da ke wannan yarinyar yar hajiya tana kusa.
To.
Ashe duk magana da muke da kai duk tana ji.
Sarki.
Eh, tana ji. Shi da yanzu aka katsa na ganta ba makaranta, na ce lafiya.
Ta je gunka ta zo.
To.
Wallahi dai Allah ya maka liɗifi, ya laɗifi ta fashe ma.
To.
Ta ce yanzu ma haka tana buƙatar ku tafi da ita wajen hajiyarta.
To.
Eh, za a sama maka abin yi a can.
To.
Eh, za a sa maka abin yi a can.
Baba na bita?
Ya, ayo, ai, tafiya za ku tafi ko?
Eh, dama ta kai mu je ko aikace aikace wurin kwana da abinci duk ba zai gagara.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To masha Allah. To yanzu Malam Isu, sai kuma yaya kenan?
Kuma lafiya shi kenan.
Cin zarafi bai da daɗi.
Sai ku tafi din. Eh, Allah ya kiyaye. Sai a riga kewayen mu. Ya yawa yawa a gaida hajiyan. A ce baba batin mudi mai gadi iya gaisuwa. Yawa da Allah ki ce mata waken nan ya kare. Eh, waye wake ya kare.
Ahan, ba da.
Allah ya miki albarka.
Baba na
Da lafiya yawa madalla. Allah ya tsare ka za ku je Allah.
Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da murin sauri. Wani ya zaɓi cin amana shi ko wani yaudara ce.
Hajiya ga bakon nan ki gaya mata.
Yawa sannun ku sannun ku hajiya.
Da ka daga na ga kana burbuɗa kaman kuɗin cizo ne.
Ba kuɗin cizo ba, rigar ce take suka da.
Sannu.
Yawa. Yawa.
Kafin na maka wata 'yar gajeruwar tambaya, a taƙaice ya kamata ka je ka cire waɗannan kayan. Ki je ki bashi abinci, ki bashi kayan da zai sa wa'annan masifar a fita min da shi daga cikin gidan nan. Amma kafin nan, ina so in samu tarihinka taƙaitacce ba da yawa ba. Menene tarihinka?
A gaskiya ne hajiya. A da farko dai ni almajirin makarantar Malam Mamman ne. Malam Mamman na gangare.
Ban ji ba.
Almajirin makarantar Malam Mamman na gangare. To cikin ikon Allah ana ta karatu ana ta karatu a makarantarmu. Ni sai na tsaya na riƙe karatu haƙƙun ban yi wasa ba. Akwai sauran almajirai da muke tattare da su a cikin makaranta, cikin ikon Allah su kuma sun riƙe sana'o'i. Wani yana wanki da guga, wani shushe yana gyaran takalmi, wani yana da ni duk ban ɗau wannan ba sai na ajiye wannan. Da yake karatu aka kawo ni sai na tsaya haƙƙun na dinga karatu, na dinga karatu hajja ina ta karatu. Sai aka waye gari ashe ni da nake karatu ni za a tozarta. Sai sauran almajirai da aka tarwatsa makaranta, malamin mu ya tafi shi ma ya kama sana'arsa, su dama neman haka suke yi, suka bazu kan titi suna ta sana'o'i, suna ta siye-siye da siyarwa akan titi, su tsallaka can su tsallaka can.
Takaitaccen tarihi nake so na ji.
Yawwa, to shikenan daga nan kawai sai makaranta sai ta watsi. Sai suka tafi sana'o'insu, ni kuma sai na taho na ta raɓa-raɓa na je wajen mai gadin makarantar su wannan, ni ban san ma da ita ba. Sai mai gadin na kora masa bayani ya ce to shikenan in zauna a nan in dinga taya shi yana ɗan samman abinci.
Ka gaya
Cikin ikon Allah a kwana a tashi sai na ga ta zo ta ce wai in zo za ta kai mu gidansu wajen ummanta, za a taimaka min in dinga cin abinci in dinga ɗan kwana. Sai na ce to Allah shi miki albarka.
Abinci dai baka da matsalarsa. Kar ka ta yanke saka.
Yawwa. To shi
Allah ya sa ba ɗebo mana ruwan dafa kanmu ba kan.
Za ka ci za ka sha.
Kai anti,
Wannan zuba kamar kanya?
mutumin kirki ne ni.
kai anti,
Kai.
Na?
wannan daga ganin shi ai bai kalan wancan
Baki
Mutum baya yaban
ba.
jin maganar shi ba?
kansa.
To
Yanzu?
Mutum baya yaban kansa.
shi ke.
Kuma ina son ladabi a cikin gidan na wannan ƙanwata ce.
To sannu sannu a kan wata.
Kai shi. A bayan gidan, a ɗakin akwai bayan gida. Fita, ku je ku je ku je, a'a.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa kwai guba. Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen
Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya kayayyaki?
Suna a baje, ga suna ana ta business.
Wallahi na gan su, gashi sababbin ɗiba ma.
Ga su nan wallahi an kawo wasu ma, akwai wasu a ɗaki.
Ke kin gane nake jin daɗin kasuwancin nan kuwa?
Allah ko?
Wallahi.
Ba dole ba.
Ke kin ga abin arziki, mutane sai shishigowa suke yi. Nauri na ma ya ƙare, shi yasa nace to bari in ƙaraso in ɗan dudduba wanda ya kamata.
Ok, Allah sarki. To ai ga kaya wasu ma suna ɗaki, ko a kwaso su?
A'a, bari mu gama da waɗannan sai a ɗan dudduba su ba.
Wani lissafi kuma in ban da abinci?
To wancan nake tunanin 250 ne ko guda 150 ne? Nake tunani wanda na ɗiba.
Kin ga, ai tsakanina da ke ba wani lissafi. Da kawai ki kawo ko nawa ne a hannunki in zura su a jaka. Ai ba wani lissafi tsakaninmu, mene wani lissafe lissafe, ga kayayyaki nan an ka sabon kawowa, in kina so ma akwai wasu a ɗaki sai a ɗiba ki je ki harkar nan, ai business ne, Allah ne ya haɗa mu.
Hajiya, a cikin maganar da kuke yi sai ɗan tsinkayi wani abu wanda ya kamata hankalina ba duka na bayar akan wannan aba da nake danna waya. Na ɗan raba hankalina biyu, rabi ina ɗan fahimtar me kuke cewa. A cikin zancen ku na ji wani guri inda kike cewa ke ba kya gane lissafi, ta baki koma nawa ne da ya zo hannunta, ke lissafi ba gane shi kike ba. Yawwa, kuma kike cewa wai ke duk ɗaya ne da ke da ita. Sai na ga to tsakanin ɗa da mahaifi ma akwai cinikayya, akwai lissafi, saboda duk harka ba a yin ta da ka. Kuma Hajiya, kar ki manta, idan ke ba kya lissafi ba kya rubutawa, a kasuwa ai su suna lissafawa da rubutu da komai, kuɗi za su dinga hawa. Ya kamata duk abin da za ku yi ku dinga yin lissafi.
Gaskiya kan kai ma ka kawo shawara.
Ka kawo magana ne.
Yawwa.
Sai a Eh, gaskiya ne.
Kuma fa haka ake ciniki.
Yaya lissafin kike?
Dan albarka.
Ni mi lissafin da ke in warware muku abin da ba ku gane ba.
Shikenan.
Yawwa.
Sai a lissafi.
Da nawa kika ɗauka kayan?
Da na ɗibi guda 250, ina tunanin ko 150 ne? To na fi dai gasgata da guda 150 na ɗiba.
150. A waccan ɗaukar kenan.
A wancan ɗaukar.
Ba ta binki komai?
A'a, ba ta bi na.
Ba ta binki. To a wancan 150 ɗin da kike tuna.
Akwai wasu kuɗaɗe mana ko?
Ko? Kin san abin mantawa idan abu ya yawa.
Ka gani ko?
To bai kamata a ce ana mantawa ba.
Abin da maganar ka ta zo.
To tuno daga lokacin zuwa yanzu nawa ne?
Za su kai 80,000.
80,000?
An yi haka za su kai.
Ba wasu ƙananan bashi shika a baya daga iyanan ne?
Ta kawo wasu kuɗi a shekaran jiya.
To.
80,000 ne dai balance, kuma akwai kayayyaki a gurinta wanda dama ta ce in ba su siyi ba za su damun da shi.
To ka ji zance ko? To an sai da wancan kayayyakin, raguwar ko suna hannunki?
Da akwai raguwa a hannuna.
To sai a lissafa har su koko za ki dawo da su?
A'a, zan dawo da su tun daga wasu sababbin ɗiba na gani.
Jaji makkaci. Jaji makkaci. Ai dama ina zaune ne dai. Ina jiran makkaci. Jaji makkaci.
Ku shigo mana, ku shigo mana. Gidan yau ne, ai ki ne daga nan gonan abin da ke can duk gidan ne.
Allah ya da buƙatar mu.
Uwa ɗaya uba ɗaya, ya fi ƙarfin wasa.
Daga ganin gidan gidan masu.
Ni ma da confidence ɗina wallahi.
Bismillah, shigo mana. Aunty. Gida. Kuna lafiya? Anti, wa'annan su friends ɗina ne sosai. Tare muke kuma da kuma da su a makaranta.
Gaskiya ne.
Matsalar da na samu su ma sun samu daidai da irin matsalar. Kuma wallahi wannan kin ga muhimmancin su a da ake faɗa su ina da a wancan karan. Amma a wannan karan tare aka duka an mu da kasuwa a ƙasa.
To fa. Karatu mai muhimmanci sai aka zo a mun shi a cikin gida. To kai me ka karanta?
Hajiya, abin da ne na karanta ba wani abu ba ne ba, direban jirgin ƙasa na karanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Direban jirgin ƙasa. To kai kuma fa?
Eh, da yake ni Hajiya ina karatu ne a ɓangaren kula da tsirrai.
Batsa za ka bin a cikin gida? Tsirara?
Anti, ba haka yake nufi ba.
A nan za ka yi batsa a gaban hajiya? Bai kamata ba.
Tsirrai ba na ce, irin fulawoyi ba.
Wannan shuka yake nufi.
Yawwa, irin na gidan masu kuɗin nan. So mu ne masu kula da shi.
Kuka zo ku shuka min shi a cikin gida tunda gidana ba fulawa ko?
Taimaka anti, a duba mana dan Allah wa da ai mana baki da tunda ya tabbata.
To kaga, wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa gida zai koma. Don haka ka shiga hankalinka, ba zan yi ba. Alkawarin da na ce ka zo ka karɓi na 60,000 na fasa, ba zan yi ba na ce.
Inna lillahi.
Na ce na fasa.
Allah dan annabi ki taimake ni anti, ki taimake mu dan Allah dan annabi. To ku haƙura mana dan Allah,
Ku kin ga hajiya, dan Allah ki haƙuri, ki ba shi shi dan mun haƙura.
Duba mana dan Allah.
Me kake jira da su? Ba za ka ci musu mutunci su fita su bar min gida ba.
Da ki dan bani minti kaɗan in tambaye su.
Na baka.
Ni kin san kaidi na ko kuma al'amuran da baki nake yin su. Bawan Allah, a bayananka na ji, me kace kana karanta?
Ina karantar direban jirgin ƙasa ne.
Jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa wannan namu da yake tafiya yake yawo ya bi ta tasha ta daji, shi kake karanta?
Na railway ba?
Shi.
Na railway.
Ka ɗau aiki. Wallahi za ka rasa abin yi, ka je ka samu karatu wanda yanzu za a kira ka kai aiki. Hajiya, jirgin ƙasa ne, kina hawa?
Gaibi kenan, sai ni tun da nake ma ban taba gani ba, sai dai in ya wuce ta titi.
To balle ni sai dai a hoto.
To.
Kai ɗayan, me kace kana karanta?
Ina kula da tsirrai ne.
Ba za ka daina batsa a gidan nan ba?
Ba fa batsa bace ba hajiya.
Anti, shuka ake cewa.
Fulawoyi da Hausa ne tsirrai.
O, fulawoyi da ake shuka kuma ka canja musu fulawoyin zaka canja wa suna?
Kai dakata, dakata. Dan uwanmu ne kai kai.
Kai, ka iya bakinka. Na ce ka iya bakinka.
Hajiya.
Na'am.
Na gama nazari akan bayanan su ungulu da kan zabo.
Aka zo a mun a To fita da su.
Aka zo a yi. Tas.
Wai yanzu wannan mu zai hankali wannan gayan?
Ko ku fita ɗaya bayan ɗaya ko in dake ku ɗaya bayan ɗaya na shirya.
Ba za ka ci musu mutunci ba ni ba.
Wallahi sana ga wanda aka sa rashin mutunci.
Ni fa akan sai in yi kisa sai a rasa rai. Korar kare a fita, korar kare, korar kare.
Yusuf!
Ina zuwa ina ki ji?
An ɗanyo min waya ne yanzu ana bikin wata ƙawata. To shi ne zan tafi. To don Allah ka ɗan kula da ɗakin hajiya.
To ɗakin hajiya.
Zan je in dawo.
To.
Ban rufe shi ba dai.
To wannan ba wani abu ba.
Ka fa kula sosai don Allah kar ka bari kowa ya shigo.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin cuta kafin a farga.
Ni kaina ina jimamin ɓatan sarƙar nan ta hajiya. Gidan nan ba wasu ba ne a gidan nan, daga ni sai ke sai Shahida sai hajiya, a ce an nemi sarƙar gwal an rasa.
Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa
Wallahi kuma sarƙa ba ƙarama ba, babbar sarƙa.
Inna lillahi.
To Allah dai ya bayyana ta, bari in je.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
Salamu alaikum. Yusuf, me ka shigo yi ɗakin hajiya? Me ya kaka?
Shiga na yi saboda kula da wannan bayan kin fita sai na yanke hukunci, na yi shawara na ce wannan ɓangaren inda hajiya take cin abinci, wannan wajen kan inda take zaunawa kan tebur da take cin abinci.
Sabida kai kake gyarawa ko?
Kujerun mammatso mata da su wanda suka yi baya in tuturo su gaba haka sai in
Me yasa da ina cikin gidan baka gyara ba sai bayan da na fita?
Bayan fitar ki ne nazari. Nazarin bai zo min ba sai bayan kin fita na ce gara in fito in zo kula wa hajiya. Kuma ke aka kika dawo ke da kika ce kin tafi wajen biki.
Ga tambayar da nake maka amsan nake nema, me ka shiga yi ɗakin hajiya?
Shikenan kawai ni ga abin da na je yi kuma na matsar da kujeru za ki gansu an jejjera su kujerun kan wannan.
Sa ka tai ko kuma ni na sa ka da zan fita?
Shikenan.
Wallahi da kai ko me aka rasa a ɗakin Hajiya kai ne Yusuf. Ko me aka rasa kai ne, eh ka ji ni da kyau.
Na'am.
Tun da gashi yanzu na kama ka da ido na na ganka. Zan gaya mata.
In aka rasa wani abu nan gaba,
Eh, in aka rasa nan gaba kai ne ka ɗauka.
gaskiya ne kin samu makama mai kwari. Kin samu makama, kin samu maruƙa in abin da zaki amfani da shi na yi min sharri a gidan nan.
Ba magana sharri da baka shigo ba da ban kuma ganka ba, ba zan faɗa ka ba.
To ni kuma sai in faɗi gaskiya, in yi rantsuwa a gaban Hajiya in gaya mata sarƙan nan da idona da ake cigiya. Ke kika ɗauka.
Ni za ka yi wa sharri?
Rantsuwa ma zan yi ni in rantsi yadda ya kamata, kuma Hajiya kin san duk abin da na gaya mata a gidan nan.
Saboda kana gaya mata tana da shi ne za ka yi min sharri ni na ɗaukan mata sarƙa.
An gama, an gama.
Yusuf, ni za ka yi wa haka aka raba ni da ‘yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya?
Habbawa.
An ɗauko ka daga rana an kaka inuwa, wato shi ne za ka raba ni da ‘yar uwata ko?
Allah dawo da Hajiya. Sai kin inda kika kai mata sarƙar ta ki fito mata da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ni na gani idona, ra'ayi la'aini na gani, na gani.
Ikon Allah. Ni na ɗau sarƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
An taho kaman za a ci arziki.
Oh! Yau gashi sharri ya ci ni har gida. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yusuf, haka kake dama a rayuwarka haka ka koma?
Kaɗan kika gani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi ban miki komai ba. Idan ba sai na rantse na ganki da sarƙar nan.
Kai Yusuf, da maka mana ga da yan uwata ita kadai ta rage min sai umma. Dan Allah Yusuf.
A min sharri?
Yusuf, ni za ka yi waƙa?
Kice
Yusuf, ka kwantar da hankalin ya mata ba dan Allah dan Annabi ka rufe asirin nan Yusuf.
idan ba sai na yi rantsuwa na ga sanda kika ɗau sarƙar nan ba, in yi bacaye, in bacaye, in bacaye.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Idan ba sai na rantse a gaban Hajiya.
Yusuf!
Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani. Duniyar gamu bi ta sannu sannu kar da mu sauri.
Yawa Hajjaju, ya gida? Wato mun je duk an yi lissafin da masu aikin. Akwai 2 by 3 da za a yi raftar da shi. Akwai kuma kusa to da kwano kwano wanda dai da za a rufa shi wanda ya huce din. To mun yi lissafi da su kaf, sai na ce to bari in zo mu miki bayani kamar yadda kika ba da umarni.
Da kyau. Ci gaba, ina jin ka, ina jin ka.
Eh, ai wannan shine abin da muka tattauna dai da su.
Shikenan?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ba zan ba. Na ce ba zan ba. Ba zan yi ba. Ka fice ka bar min gida.
Qalu inna lillahi.
Ka ga kanan ka sako malin malin kamar an tsamo ka a ruwa, kamar mutumin arziki. Ka wuce ka bar min gida. Fita min daga gida na ce ko in sa a fita da kai. Munafikin Allah ta'ala, to asirinka ya toni, ba zan ba na ce. Da in baka gwara in ɗibi dukiyata in kai gidan marayu in taimake su. Munafikin Allah ta'ala masu ci da addini, ba zan ba.